صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والقيام والدين. أما بعد، ‘Yan uwana masu albarka, masu daraja, a wannan masallaci namu, masallacin da na yi karatu a wannan masallacin ƙarƙashin limamin wannan masallaci Malam Umar Ɗan Ringim, Allah ji ƙanshi, fiye da shekara 35 baya na zauna gaban shi a nan masallaci. Mukan ce masallacin Alhaji Madi. Kun tuna? Asalin sunan kenan. A wannan unguwa da Sheikh Umar ya gabatar da ni, ɗan uwana ne, yayana ne, abokin karatu a makarantar mu nan. Mukan ce Malam Idi bakin Balarabe. Wanda ya san Malam Idi ya san Malam. Shi baya wasa da larabci. Ya yi mana ƙwarai da gaske wato zaburarwa. Ba na so in ce in shiga cikin tarihi, amma yana da amfani saboda 'ya'ya da ƙanne su san haka masu tasowa. Su Samir kuna 'yan kuce-kuce lokaci. To kaga da shi Sheikh Umar da Alhaji Musa Fari, Allah ji kanshi, da Rabi'u Abdulhamid dan canji, Allah ya bashi lafiya. Wasu za ka yi tana su ba yanzu misali. A nan za mu haɗu, in ka kuskura ka yi magana da Hausa, sai ta kallam bil Arabiya. Balaki. Mutum ne wanda Allah ba shi jiki kuma da himma ba gajiya. Ko ka isa ka tuhume shi da wani kwaɗayin abin hannun mutane. A nan kullum ki. Malam Idi, kaga muna tana shi ya riga koma ga Allah shekaru. To ni ina alfahari da wannan masallacin ya kyankyasar da ni. Sai wawa sai mahaukaci ke raina bufari. A nan zan tashi in je makarantar mu layin su Ammani, da makarantar mu nan Fage Special Primary School. Ni ne head boy dan ka san da wannan a wannan lokacin. Da saboda haka ya ne shi mutum kullum wato baya mance tarihi da asalin shi misali. In abin na ƙara faɗaɗa ne, ga shagon ɗinki na uncle ɗina Malam Brahman, ya yaro tun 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 tun. Dalilin Shehu Muhammad Lawal ɗan uwana ne, ga 'ya'yan shi nan mu aurar da su kwanan nan, da su Lele, da su Abdulmumin. Ladanin wannan masallaci, in tuna muku wani abu da ya faru. Ina matan nan mai sai da kokon Allah ya ji kalladi. Wata wataran a watan azumin Ramadan tana sai da koko Ladi da yarinyar na yar Nufawa, kun tuna ta? To a wannan lokacin ke Ladi mai koko kina sai da koko lokacin sahur ne. Ladanin wannan masallaci in dai ce as-salatu to fa an dakatar da abin ke. Ta ce wallahi kar ka faɗa. Karka ce as-salatu. Kuma shi malam sai ya lafto as-salatu, ce wallahi sai ka biya ni koko na. Ma'ana tunda ya ce as-salatu khalas intaha. Waɗannan hadhihi dhikrayat da mutum ba zai manta su ba. Abubuwan na da yawa ƙwarai da gaske. Ka shiga nan layin namu, wannan shine layin malam Mutara can ma Allah ya ji kanshi. Za ka manta da Alhaji Maduji? Ba za ka manta Maduji ba. A nan masallacin zai zo in ana muku-mukun sun ya zo da bargo. A nan muke shimfiɗa mu kwance. Yani sai ga lokacin ina Hajiya Kulu mai abinci. Har daga an tafi misali. To irin waɗannan na'am su ado ƙwarai da gaske da yawa. Shiga lungun Filasko, Malam Zubairu Daura da sauran bayan Allah da aka yi zaman alkhairi da kirki. Ba mu bar wannan layin sai lokacin da rikicin Tatsine kusan ya kore mu a wannan layin 1980-81, kusan kowa tashi. Ina baita zangoma misali, da na san ya riga ya rasu. To waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutum ya rinda tunawa, kuma shine madaran ma karatu da ilimi ɗin. Duk inda ka je, je ka dawo, kar ka manta tushe da asali da zama na alkhairi da aka yi. Haka da wannan wuri Allah ya danka musulmi gaba ɗaya, zan ce mu ba ya danka ma dukkanin musulmi. To dole ne mu zo mu taya juna murna da farin cikin samun karuwa. Saboda masallaci cibiya ne, masallaci matattaran alkhairi ne, masallaci ya ne. A wannan wuri, a wannan unguwar ne, a can layin mai duje taɓa sayan rago na layya ₦1,000. Aka zo unguwannin da ke kewaye da Fage, aka zo kallon rago. 1,000 ragon layya?
1,000. In za ka iya sayan salad na 1,000 ka share shi tashi ɗaya. To da haka da wannan wuri ya zama Allah ya danka mana, muka ce to ai duk namu ne gaba ɗaya, mu zo mu ce juna murna na alkhairi saboda abin da muka samu. Da haka Sheikh Umar, sauran yan uwa, ina taya murna kan samun wannan wuri. In Allah ma ya ciyar da shi zama na Juma'a, ai ba laifi ba ne ai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Amma a ci gaba da karantarwa. Ina son tabbatar muku, in zaka gina masallaci da ya kai girman Kano girma, in babu karantarwa sunan shi matacce. Fi buyutin adhin Allah an turfa wa yuzkar. Allah ya ce a cikin wani gida da Allah ya ce a ɗaga shi, a ambaci Allah ciki, cikin Suratul Nur aya 36. Kuma suka ce ainihin raf'ul masjid ala darbain, daga masallaci a mataki biyu ne. Akwai ar-raf'u al-ma'anawi war-raf'u al-jasadi al-hissi. Daga masallaci shine a gina shi ya ginu yanda ya kamata. To amma kuma ɗagawa mafi muhimmanci a raya shi da sallah, da zikiri da sunna ta ce, da karatu da ilmantarwa. Saboda haka maudu'i na shine wato muhimmancin masallaci cikin al'ummar musulmi. Menene masallaci? Menene sifofin masallaci? Yaya ake gudanar da masallaci? Kulawa da shi, da sa ido a kan shi, da tsari, da tsaftace shi. Wataƙila kaɗan cikin abin da yardan Allah za mu ji kenan a matsayin tunatar da mu, ba wai don muka san su ba. Za mu faɗa ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kalmar masjid akan farko cikin kwanan watan mu yau 8 ne ga watan Rabiul Awwal. Na faɗa? To 8 ga Rabiul Awwal. A'a, gar mai faɗa aji. Kaga tsohon zane ko? Ina su Audu Kanta, ka gan su ko? Ina ganin idanun sun tun misali. Dan Gwaida, Allah ya ji kanshi. Da sauransu. Ina ainihin Samani na Alhaji Ubale. To Allah ya ƙara mai lafiya. Dole ne ka tuna ina Zaki. Zaki kai gurna ne, duk ƙananan dabbobi sun gudu. Duk waɗannan ƴan uwa ne da suke, yani an yi zaman arziki kuma ƴan uwa ne abokan rayuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. To masha Allah. To masha Allah. A samu wuri a zauna. Barakallahu fikum. To ƴan uwa masu daraja, wato in ka ce masallaci, asalin, na'am, eh, ana gaishe shi ai. In ka ce masallaci, wannan Bahaushe ke cewa masallaci, kuma ya ɗauko wannan sunan ne daga ismul makan. A Arabiya akwai ismul fa'il, ismul maf'ul, ismul makan. In ka ce mahaifa, sunan wuri ne. Makaranta sunan wuri ne da ake karatu. Ma'aikata, to haka ma masallata inda ake sallah, suna kiransa ismul makan. Ka lura, masallaci daban, masallaci daban. Shi masallaci mai sallah a ina? A masallaci. Kenan shi masallaci shi ke ƙyanƙyasa masallaci. A fahimto? Domin in babu ainihin masallaci, ta ina za a karantar da shi, a ilmantar da shi, ta ina ke koyon Ƙur'ani? Ni a wannan unguwa tamu a tarihi na fiye da shekaru aru aru kusan 40 na yi karatu, na gaya muku, a gaban malami na Umar Ɗan a wannan masallaci. Kuma malami ne da na san shi, malam, in ka bi shi sallah, to in ba ka yanka sai ka gudu ka bar shi. Yakan daɗe a ruku, ƴan waya-waya ba sa iya zama. Haka in yi sujuda. Wannan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Dacin layin Kannar wajen kusan gidan Haru Kashi yake ainihin limanci da wannan misali. To an riga an tafi, kuma kowa zai tafi. Allah ka ba mu tafiya mai kyau. To masallaci sunan wuri ne, na gaya muku. Masallaci sunan mai aiki ne. Mahaifa, mahaifi. An gane ko? Maciya, maciyi. Ba na son ce mashaya, mashaya, ba na son wannan. Ba daɗin ji ko? To amma dai sunan wuri ne. To idan ka ce masallaci, sai suka ce wurin da ake sallah. Kullu makanin u'idda li an tu'adda as-salawat fiha. Duri da musamman aka tanada, aka tattala, aka kintsa dan ayi sallah. Misali wannan masallacin nan. To sai suka ce kana iya faɗaɗa ma'anar Litashmala kulla udwin sajada lillahi rabbil alamin. Duk wata gaba da ta faɗi dan bauta ma Allah sunanta masallaci. Kenan a wannan ta'arifin aljabhatu masjid li'annaha tasjud, alaysa kadhalik? Al-yadu masjid, al-a'dha masjid, jam'in masjid masajid, masallatai. Shi yasa hatta ƴan uwan Yarbawa wannan kalmar masallaci kana jin ta ma a yaran su. Idan ka je Lagos na Idi Araba, ba Idi Araba ka wajen yankin ainihin Obalande madalla, akwai masallaci. Masallaci kaga ai corruption ne na masallaci ai. Na Idi Araba ka san wannan lalle kuwa kusa da Odo Street akwai masallaci. To waye ɗauko masallaci? Kini ni bon mon lo sílé masallaci. Kaga misali da Yarbanci kenan misali. Mon lo sílé ni bon lolo na ya sunanka, ina zaka? Mon lo sílé mon lo masallaci. Yani ashe a harshen ma suna canzawa ya baka ma'ana kenan. To amma sunan masjid ma masallaci na waye na waye? Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Suratul Jin aya 18. Masallatai duk na Allah ne, kada ku kuskura ku kira wani tare da Allah a cikin masallaci. Saboda muhimmancin masallaci, ƴan uwa masu daraja, Annabinmu Muhammad lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, farkon aikin shi masallaci ne. Masallaci ne ya karɓe shi, masallacin Quba. Duk wanda ya san Madina, kafin ka shiga cikin Madina ga masallacin Quba. A wannan kwazazzabo, unguwar wato kabilar Banu Salim ibn Amru, na aka tarbe shi. Madinawa suka zo suka yi tururuwa, suka yi balbela da magamami da danzau suka tarbe shi. Sannan kuma masallaci ne ya fara baiwa Mus'ab ibn Umair al-Abdari, saboda shi Mus'ab daga layin Banu Abduddar ne, saboda Quraysh suna da branches da yawa. Quraishu, Banu Hashim, Banu Hashim branch ɗin manzo Allah kenan sallallahu. Mus'ab ba Quraishi ne, amma Banu daga Abdari, Banu Abdiddar. Sayyidina Umar Banu Adi al-Adawi. Sayyidina Abubakar Siddiq Banu Taymin. Sayyidina Uthman Banu Umayya al-Umawi, wa hakaza wa hakaza. To nake cewa masallaci ne ya fara baiwa jakadar manzon Allah masauki da ya je ainihin Madina. Shi ya fara jin sallar Juma'a. Shi Mus'ab ya sauka gidan As'ad ibn Zurara al-Ashhali. Daga ne fara yada da'awa, sai Sa'ad ibn Mu'adh da shi da abokinsa wato Usaid ibn Hudayr suka ce, me kake yi? In kunta turidu nafsaka fatruk, kamar wannan da'awar. Sai shi kai haƙuri mana, sauri me nake faɗi, in abin da nake faɗi ya burge ka, ka karɓa, wa in karihta ma naqulu kafafna ank. Kaga ba masallaci ne, saboda saƙon da suke iyarwa shine saƙon da ke fitowa daga masallaci. Dan haka ƴan uwa, masallaci shine rayuwa. Duk inda musulmi ya zauna zai ce ina masallaci. Kuma duk mutumin kirki in ya je neman gida a wata unguwa, da Allah akwai masallaci? Haka ne? Akwai masallaci? Dan ina security? Akwai ruwa? Sannan ce ina wuta? Amma sai ya fara ambato abin da yake shine jigon rayuwa. Ina zan bauta wa Allah? Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, sai da ya zauna a nan masallacin Quba, wasu suka ce kwana 4 yana karɓan baƙi tukun kafin a shirya mai shiga wai the main city. Tukun aka shigar da shi, ya sauka gidan Zaid bin Khalid Abu Ayyub al-Ansari. Ka gani, ya samu masauki a gidan. Farkon abin da yi bayan kwanaki sai ya shata jadawalin gini na masallaci. A lokacin baka da building engineers, baka da structural engineers da kaza kaza, QS, quantity survey, babu su. Amma akwai su irin na kun fayakun a lokacin. Ma irin namu na yanzu. Annabi shi nan zai yi masallaci sallallahu alaihi wasallam. Filin nawaye na yara ne guda biyu marayu. Amma asalin wurin da can makabartar mushrikai ne. Abin ya koma ya zama wurin da ake shanya ai marbad da mashanyan dabino.
Na riga to ina son ya gini, suka ce ya Rasulullah mun bar maka. Ya ce a'a, sai ya zami aka yi ce sai na saya. Aka ba su kuɗi, aka samu filin, aka gina wannan ɗan masallaci. Astaghfirullah, ka ce ɗan masallaci ya zama uban masallaci. Saboda haka yani wurin ya zama masallaci, aka fara sallah. Duka daga tsayinsa da kai ka miƙe kanka ya taɓa shi a lokacin. Amma je ka masallacin Madina yau ka gani. Ko fitilar da aka rataya wajen ya ishe ka jari, ustazu. Jari. Amma da bai kai haka ba. Ka duba, sai da'awa, sai kira zuwa ga Allah. Yanzu daga nan ne hasken annabci ke yaɗuwa duniya bayan masallacin haramin Makka kenan. Har gashi masallacin ya sami rank na biyu wajen falala. Ba a takanas a je a yi sallah a wani masallaci dan shi yana masallaci in ba guda uku ba. Masallacin harami, masallacin Madina, ku gaya min na uku, Al-Aqsa. Masallaci kenan. A nan Annabi zai gina wannan masallaci, kuma da aka zo gina masallacin da jikin shi mai albarka mai daraja da babu jiki irin shi yake saba tubali yana aiki. Sahabai suna waƙa, Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah fansir al-ansar wal muhajira. Ubangiji babu rayuwa mara lahira, Allah ka taimaki al-ansar da muhajiru. Suka ce a in kana rasulu ya amal wa nan jalisun fa dhalika amalun mudallalu. Annabi yana aiki muna zaune, yalla ku tashi mu fara aiki. A nuna maka da na gaba kan gwada zurfin ruwa. So dan kar ka ce dan kana kai ne boss ka zama bossy. La. Bossy ka zama leader, not a boss. Nabi sai ya fara ba da abin suke practical example, ya fara aikin sana'a kan shi. Gina masallaci. A nan masallacin na ake yin abubuwa iri-iri. A ƙulla tattaunawa in za a fita yaƙi, jihadi, a yi sallar sansu. La'alla in na zo fayyace su, akwai wurin da nake magana akan wato rawan da masallaci ke taka a wurare guda in ka so ka kira shi rawa, na Hausa Hausa ce kawai ko gudunmawar masallaci a matakai kamar biyar zan ambace su insha Allah Tabaraka wa ta'ala in ƙara fito da sauran bayani. Masallaci ke. Hadisin Uthman cikin Bukhari, manzon sa yana cewa man bana masallah, wanda duk ya gina ɗaki masallaci in dai dan Allah ne, a wata ruwaya in Allah ne a zuciyarka, bana Allah bi baitin fil janna, Allah zai masa gini a janna. Allah ka tsarkake ayyukan. A ɗaya ruwayar hadisin Ibn Majah, Bukhari ya fitar da hadisi, hadisi ne sahihi, man bana lillahi baitan walau ka mafhasi qatatin, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, ku lura, wanda ya gina ma Allah ya zama Allah ne manufarka, ba makirci ba, ba yaudara ba, ba dungu ba, ba ƙarya ba. To Allah ko da masallacin kaman gwargwadon shekar tsetse wala ne. Mu kanawa muke, kun san tsetse wala ko? Ai ba san gaya muku. Wata Hausa na cewa mashilera, zage-zage suna faɗa haka misali. Shine usfur. Usfur kuma a karatunmu na soro shine tsadar gamba. Tsadar gamba. Wannan wasa kusan babu ita yanzu nan. Da yawa ku karatun soro ba. Tsadar gamba, in ka zauna gaban malami a ƙasar Hausa ka karanta Mukhtasar Khalil, Mudawwana al-Kubra, mutum daga Qawaid Risala Ashmawi, sukan ce da kai al-usfur tsadar gamba. Idan wata tsuntsuwa mai yawo a cikin misali a zaure da gantan ba ya karama ba ce, suna kiran da tsadar gamba, ko kuma duk tsuntsuwa ma yar firit. Wanda bai ce duk wanda ya gina masallaci ba, masallacin duk karancinsa ko da ya kai kamar sheƙa, in dai dan Allah ne, Allah zai gina mai aljanna. To Allah ka tsarkake abin da muke yi, ka sa kuɗin da muke gina ɗakin Allah da wuraren ibada tsanto ba mai tsarki ne, babu haramci ciki, ka gyara ayyukan gaba. Ƴan uwa, wannan duk ya ƙara fito muku da ainihin wato muhimmancin masallaci a rayuwa. Wani yana tambaya ya ce, wai tsabarin tambaye ka, da tuwo da kwano wanne yafi muhimmanci? A'a, ka faɗi gaskiya. Da tuwo Haɗaɗɗe da miya da kwano, wanne fi muhimmanci? Na'am? Kwano ya fi muhimmanci. Eh, ƙwarai kuwa. Kun san dalili? Shi tuwon a ina ake zuba shi? To, za a baka mulmulin tuwo haɗaɗɗe a yi maka wurgi a ƙasa ce je ka ɗauka ka ce? Sai ga ya tashi daga aiki ai. Ma'anar wannan magana ina sun ce to shikenan, tsakanin masallaci da kuma ɗakin da za ka yi barci, ka lura masallaci wurin barci, wanne ya fi ci? Da wani dalili ya fi ci? Saboda shi masallaci za ka iya bacci a cikin shi, kuma za ka iya ibada a cikin shi, kuma shi ne nassi ya zo a kan shi. Makana da nassi kan ɗakin baccin ka, ɗakin bacci ne ka ɗakin ka misali. Tamam, shi ma muhimmi ne. Sannan kar ka manta ɗakunan ka guda uku ne ai. Duk mutum ɗakin shi uku ne. Ɗakin farko mahaifar uwa. Allahu akbar. Ka zauna a mahaifa. Wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma. Allah ce muna tabbatar da ku fil arham, cikin mahaifi. Kenan mahaifar da mahaifiya ta kunshe ka, ta ɗauke ka, to ɗakin ka na farko kenan. Ɗakin ka na biyu, duk gidan da ka zauna a duniyan nan, a Kano ne, a Katsina, a China, ba dai ka taɓa kwana, to ɗakin ka na biyu kenan. Ɗakin ka na uku shine kabari. Yanzu mun ga mun bar ɗaki na farko, muna na tsakiya, ɗayan na jiran mu. Ba sani ba ita ke jira ko mu ke jira, ba sani. Ita mutuwa ita ke jira ko mu ke jira ta? Muke jira. Al-mautu muntazar laysa muntaziran wa innama yuntazar. To wannan ba da misali ne kawai. To ashe kenan masallaci, kun jin da abu ya koro, annabi gina masallacin shi a Madina da tangar dabino a kai. Wata mace ce ma ta zo take ce, ya Rasulullah, muna da wata bishiya a kewayen Madina, ta yanko da shi aka yi mimbarin shi. Mutum yake haka ne kuwa, ko mun ji falar gina masallaci, to ba wai girin-girin ba ta yi mai. An gina masallaci, to an kula da shi, an tsaftace shi, an raya shi da ibada. Me alaƙar mu da masallaci? Wani saƙo masallaci ke ba al'ummar da ke kewaye da masallaci? Waɗannan su ne gaɓoɓin da zan yi magana a kai insha Allah Tabaraka wa ta'ala bayan kun ji wannan irin muqaddima gwargwadon lokacin da shugaban zama ya bani. In lokaci yayi mu tsaya dan kar mu ci lokaci. In ko kun ce sai gari ya waye to. To shikenan. Allah ya ji mu da bukar ƙwarai da gaske. Barakallahu fikum. Haka shi gina wannan wuri gashi muna cin amfani shi ya koma ga gina alkhairi, ka sa alkhairi zai bi ka ko bayan ka tafi. Allah ya ji kan magabatan mu. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan masallaci, wasu ma a matakai fil masaf al akademiyat, academic cycle, kai rubutu kan masallatai. Na iya tunawa da daɗewa lokacin karatu na a masters a jami'a, course ɗin shine akan misali masallacin da muke da su a yankunan misali. Da sai ka ji hata su Arewa House, ka littattafan masallacin da ake na asali misali. Me za ka ce game da tarihin masallacin Kano misali da sauransu? Inda za a baka rubutu kai misali, kai rubutu akan masallacin Juma'a na Fage, ko a ce kai rubutu akan masallacin Juma'a na farko zamanin Muhammadu Rumfa. A shi ne masallacin nan ma, wanda masallaci ne ana ganin tun masallaci ne tun karni na 15, 15 wani abu, wajen 14 wani abu, da musulunci ya shigo wannan yankin na Hausa. To, don haka muhimmancin masallaci ga musulmi wallahi kamar ka ce muhimmancin ruwa da za ka sha, da abinci da za ka ci, da kalacinka na safe, da abincin rana. Saboda waɗannan ai abinci ne. Abincin mutum kuma iri biyu ne. Akwai abincin rai, akwai abincin jiki. To shi masallaci yana ɓangaren abincin rai ne. Kun fahimce ni kuwa? Yawwa. Domin da rai kake mutum, wallahi ba da gangan jiki ba. Saboda gangan jiki zai tsufa, kuma za ta mutu gangan jiki, za ta shiga kabari, tsutsa ta kwasa, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me ya fi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila?
Ji mawaƙin Hausa. To amma rai baya mutuwa, jiki na mutuwa. To shi masallaci na ɓangaren wato spirit ne. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratu Dawud ko suratu Sad, aya 70 zuwa 70 ce: إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. كدوبا Allah ce zan halicci mutum min tin, daga yumɓu, daga laka, daga ƙasa. Kenan kowannen mu yana da ɓangare na gangan jiki. Na busa masa rai, kenan kana da tin, kana da ruh. To shi at-tin gangar jiki kenan. Shi suke kira biological component of man, biologically. Spiritual kuma shi ne ɓangaren rai. To da rai kake mutum, to masallaci na ɓangaren gina rai ne tukun. Kuma ci sako na ko? Shi ko gangar jiki in baka ci abincin safe ba za ka ji yunwa, amma mutum in dai mayunwaci ne ta fuskar ruhi, to yunwa ta fi haɗari. Kana iya ganin mace kyakkyawa, amma yar dabo ce. Me amfanin kyanta? Physical beauty, babu spiritual. Me za ka yi da ita? Ko ku fahimce ni ba ne? Kana iya ganin mutum ginanne, ya ci ya ƙoshi, ƙulƙulele, mulkeke, safalta keke, gandarere, amma misali mai ɗan hali ne, ina amfanin kyan nashi? To amma in ya ga ruhi fa, shi yasa gyaran zuciya. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa. Ka duba, ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakka wa qad khaba man dassa. Me yasa ke ce ha ha? Yana maganar ruhi ne. To shi masallaci muhimmancin sa kenan, yana dealing da ɓangaren ruhi, a gyara ka. Rai in ya gyaru, wallahi jiki zai gyaru. A cikin jiki akwai mudgha, in ta yi kyau, ya kyau. Ai kun san hadisin ai. Ala wa hiyal qalb, me ke gyara qalb? Masallaci. To daga nan ya isa ka san muhimmanci da kimar masallaci cikin al'umma. To don haka ga matakai kamar guda biyar da masallaci ke ba da matuƙar gudunmuwa. Ku ji wannan larabcin da wani marubuci ke cewa. Yace ishamul masjid muta'addidul awjuh wa yashmalu dawrahu kamarkaz lil ibada wa ta'lim ad-din. Yace contribution, gudunmuwar masallaci, ai ta fuskoki daban-daban daban-daban daban ne. Saboda shi masallaci markazi ne ai na gina ibada da koyar da addini. Wa minbarin litarbiyya al-imaniyya wal akhlaqiyya. Da Allah musamman ɗaliban Arabiya, ku ji zaƙin larabcin, ku gane me yake cewa. Sai ku tashi ku koyi larabci. Koyi larabci. Ba ku yi ta turanci kamar zakara ba kawai. Arabiya ya akhi, akwai shi misali. Yake cewa wato masallaci muhimmancin shi kamar da muka ji, markazi ne kuma mimbari ne na tarbiyya. Tarbiyya sai ce iri biyu, tarbiyya imaniya da tarbiyya akhlaqiyya. Ka ji wannan magana. Tarbiyya ta fuskar imani, dan a nan ne zaka ji ayan Qur'ani kan ana karatu kana kuka. Allah ko. Ka ji an ce, "Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika." Kan sai da subhanallah. Malaika tatanazzal. Sai ka salula. Allah. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Barawo a yanke suka ce, to kaga in zuciya ba ta gyaru ba, wallahi jiki ba zai gyaru. Saboda haka wannan ya isa ka san muhimmancin masallaci cikin al'umma. Kuna ji na ko? Sai yake cewa tarbiyya ce imaniya wal akhlaqiyya wal ijtima'iyya. Masallaci na ba da gudu wajen training ta fuskar imani, wajen tarbiyya ta fuskar halaye, wajen kuma rayuwa irin ta yau da kullum, shine ijtima'i. Wa makan litajammu' wa tashawur, kuma wuri ne na haɗuwa don tattaunawa. To malami, zaka ce me shawararka? Kwamitin masallaci, me ra'ayinku? Mu gyara kwata ɗin nan mana. Yarinyar nan ta isa aure, babanta ya rasu, ina gudunmawa? Masallaci ke ba da gudu tun farkon zamanin farko. In kaga masallaci baya haka a yau, to gaskiya an samu cikas ƙwarai, kuma jama'a ce bata ba da haɗin kai ba. Muna fatan wannan masallaci namu ya zama daga cikin masallatan samar da irin wannan gudunmawa da yardan Allah. Sannan kuma wa tauhid sufufil muslimin, yana haɗa sahun musulmi, kar a farraka, kada a rarrabu. Bil idafati ila kaunihi nuqtatan intilaq, daɗin daɗawa kuma shi masallaci wato wuri ne Na gabatar da alkhadamatul insaniya wal ijtima'iyya al mutanawwi'a, yana ba da gudunmuwa ta fuskar jin kai. Akai abinci gida kaza, a ba da gudunmuwa kaza, wani ba shi da lafiya, wallahi masallaci aka san shi da fara haka. Aikin masallaci kai ba ma wannan ba. Yanzu bari tambaye ku, na sha wannan tambayar cikin ku, dan Allah, wane ne nas na farko a sanin ku? Na tambayar ku, wace ce unguwar zoman farko a duniya? In ka sani ka gaya daga hannunka. Na malam. Na mahaifiya? Amma magana shi gaskiya ne ai. Sai dai ni inda ka hanga ba nan na hanga ba. Gaskiya ne, wato wace ce unguwar zomanka? Amma inda na dosa, ina nufin a tarihi wanda duniya ta rubuta a rubuce, the first nurse wace ce? Na'am? Wace Fatima? Na'am? Fatima yar manzon sallallahu alaihi. Mun gode Malam Khalid, kai ƙoƙari. Nana Aisha, kun yi ƙoƙari. Ku ƙara, kun yi ƙoƙari. Hawa, kun yi ƙoƙari. Wa alaikum salam. Rufaida. Khadija zaki, Allah taimaki zaki. Asalin unguwazoman farko ita Rufaida bintu Sa'id al-Aslamiyya al-Khazrajiyya al-Ansariyya. Wannan mata ta ga manzon Allah, ta rayu da shi. Kun san inda take ba da magani? A cikin masallaci. Ita ce ta yi ma Sayyidina Sa'ad ibn Mu'adh magani lokacin da aka jefe shi da kibiya lokacin yaƙin Khandaq. Aka tsinka mai ainihin igiyar shi misali. A masallaci ne. Amma saboda Turawa sun bata mana tarihi, sai ce the first nurse is, wace ce? Nightingale. Florence Nightingale. Wace ce kuma Nightingale? Me aka tingilo din? Misali. Nightingale tsakaninta da ainihin Nanar Rufaida shekara 1200. Ina kafi Florence Nightingale a Italy, a Florence, yar Ingila ce, ya kafara. Na mun san ta aiki, ba ma inkari. Amma idan amarya ba ta hau doki ba, bai kamata a tsora mata kaya ba. Nan ne idan baka san tarihin naka ba, sai ka ɗauko wani shemago wanda ba kowa huhu ma huwaran ko. Ya akhil karim, namu namu ne, kar mu bari namu nasu, nasun kuma nasu. A san tarihi yana daga cikin functions na masallaci da kuma daura ɗin shi. Saboda haka masallaci na ba da gudunmawa, hidima irin ta ɗan adamtaka da kuma hanyoyi iri-iri, daga ciki irin su ɗaura aure da irin su jana'iza da taimaka ma buƙata. To a yanzu ga manya-manyan hanyoyi guda biyar da masallaci ke ba da gudunmawa ga al'umma. Ina ma kuna da alƙalamin ku sai ku haddace. Saboda shi ilimi rubutacce haddatacce, jiyayye gudajje, ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Imam Shafi'i yana cewa al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu qayyid suyudaka bil hibal al wafiqa. فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة. Ilimi ai kamar kayan farauta ne, in ka je ka sayo ragon layya ka bar shi a waje gudu zai, amma ka rubuta shi fa. Shi yasa Al-Khatib Al-Baghdadi yana da littafin suna wato Taqyidul Ilm. An gane ko? Rubutacce, tabbatacce, jiyayye, gudajje. The documented is assimilated, haka suka ce. To da haka yani daga cikin aikin masallaci na farko ya ce ahammu adwari wa musahamatil masjid awwalan al-ibadatu wa tauhidu dhikr. Bautar Allah. A ina yake ambaton Allah da yawa? Na'am? Sujuda da muke yi a rana sau nawa muke yi? Bari in tambaye ku. Ɗora goshi sau nawa kake a rana? Bari ba ku wannan assignment ɗin. A rana muna ɗora goshi sau nawa ne? To, bari muku gwari-gwari. Sallar asubahi raka'a nawa? Ɗora goshi sau nawa? Madalla. La'asar, azahar raka'a nawa? Ɗora goshi sau nawa? La'asar raka'a nawa? Ɗora goshi sau nawa? Shida, takwas, takwas, addition. Magariba raka'a nawa? Ɗora goshi nawa? Madalla. Ka samu nawa? Sannan kuma lisha raka'a nawa? Hudu. Ɗora goshi nawa? Ku bani sum. 34. To a rana kana ɗora goshi 34. Ina muku maganar farilla kawai. I'm not touching the nawafil.
Ko? To 34 nan so 360 adadin kwanakin shekara nawa kenan? Maza ku shiga ainihin calculator kuma na amsa. 12,000, kun tabbata? 34 times 360 haka zai baku 12,000. To fa a shekara guda adadin ɗora goshin ka kenan. La ilaha illallah. Farilla kawai nake nufi, saboda farilla yawanci an fi a ina? To ban taɓa nafila ba. To dan uwa mai sallah, ka ji irin taimakon da masallaci ke maka. Ku sa kunne ku ji da kyau da Allah. A shekara ka ɗora goshi so 12,000 da nawa kuka ce? Kai, abin ba na wasa ba ne. Da haka sai ga Allah ya wanzar maka ma da simehum fi wujuhihim min athari sujud, sai ga alama. Ina magana farilla kawai, banda nafila. Ina zaka samu nan? Ko a kasuwa ne ma, a masallacin kasuwa. Ko a asibiti ne, ko a jami'a ne, masallacin campus. Masallaci, masallaci, masallaci. Kai lissafi. Ashe muna ɗora goshi a shekara su 12,100. La ilaha illallah. To kadara idan mutum ya rasu a shekara 80, in sake ba ku aiki, wannan 12,000 da kaza kaza sau 80, ku bani lissafi. To kaji in dai har ka rasu a shekara 80, kaji adadin ɗora goshinka kenan. Kuma da wannan zaka tunkari lahira, sannan a ce Allah ya tabar da kai? Abadan. Sai da in ba dan Allah kake yi ba. Don ku ƙara fahimtar da masallaci ke taimaka maka wajen ƙulla connection tsakaninka da mahaliccinka. Masallaci, masallaci, masallaci. To shi ne yake cewa wato gudunmawar masallaci na farko yawan ibada. Kun gane ko? Da kuma tabbatar da zikirin Allah. Sai ce almasjidu huwa baitullah wa mahalluhu. Masallaci ɗakin Allah ne. Shine bikirin da Ubangiji ke kallo a duk duniya. Ka ce ya Rasulullah, a duk duniya ina ne Allah ya fi so, ina ne ya fi ƙi? Manzo Allah ya ba da amsa ba. Sai daga baya ce ina mai ta ce, ya ce to ahabbul amakin ila Allah masajid au kama qala. Duk cikin wurare inda Allah ya fi so masallaci. Wurin da Allah ya fishi da shi a duniya ce kasuwanni. Imam Albani ya ce mai anna fil aswaq biyuta zina wal riba. Saboda a kasuwanni ake kulle sharri da makirci, daga farashi, cutar da jama'a. Haka ake ta samun gobara yawa a kasuwanni. Mahallin shahid da ya ce masallaci shine mafi so wurare zuwa ga Allah. Ya ishe ka dai ka san haka ne, sujuda su dubu kaza, ɗora goshi kawai, banda nafila. Banda nafila. In kana da nafila kuma fa, tsayuwar dare, abin na da yawa ai. Tsuran farilla kawai kana ɗora goshi, Allahu akbar, Allahu akbar, so 34 a rana. To shine yake cewa masallaci ɗakin Allah ne, mahallin shi ne. Wa huwa makanun, kuji da kyau, mukhassasun li ibadatillahi wahdahu. Wuri ne da aka keɓe don bautan Allah shi kadai. Ba magana bautan gunki masallaci. Ba za ka kira kowa ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa tajammu'ul muslimin, wurin haɗuwar musulmi ne. Ba shi mun haɗu ba? Masallaci kenan. Fi salawatihim yuwahhidu qulubahum, masallaci na haɗa zukatansu. Masallaci ne zaga da mai kuɗi da mara kuɗi an yi kafaɗa da kafaɗa. Ba magana na fi kafin awa. Dukan mu ɗaya ne. Ga dama ka fi ni kuɗi, ga dama ka fi ni karatu, ka fi ni sarauta, amma nan ɗakin Allah ne, ba magana ne na isa. In kana son ka zama ka isa, to ka kai mai shaidan naushi na imani yayi ƙasa, to nan ne ka isa. Amma in ka zo da wani kogoro boro ne wane da su, ba ta lokaci. Wane ne kai? Yana daga cikin wato role na masallaci cikin mujtama. Sannan kuma yake cewa fi itarin akhawiyyin wa ijtima'i, a wani irin yanayi na ƴan uwantaka. A wani ka zo masha Allah, har ga wasu ana ta gaggaisawa. A malam kwana ba ma ganin ka a masallaci. Masallaci ke da wannan matakin taimakon da masallaci ke da shi na farko kenan. Shine mai ambaton Allah, shine mai haɗu a sallah, shine mai kuma ƴan uwantaka ta a wannan lokaci. Kuma in har aka haɗu a sahu ba a rabu ba, to an datse mai shi ɗan ƙofar shigowa. Ma ka ce a wani wurin wani ne kai ban da kai, sai wani abu ya shigo masallaci, shigo zuciya. Kuma ka shigo masallacin da kafar dama.
Ka fita da kafar hagu, tare da ba nasi muke da shi wani ƙarar ba, amma nasi am ya ishara zuwa ga haka. Sannan ka zo masallacin nan da wuri. Daga cikin manya-manyan ibadoji da musulmi zai yi, ka jira liman sallah. Kaga jiran sallah na daga cikin manya-manyan abubuwa. Kaka ce da Allah ne na makara, ina za ka? Inda ka zo jiran sallah na Allah ne, inda za ka tafi nashi ne, abin da kake nema nashi. Gaggawan me sauri ba gun zuwa? In zauna anan mana, mutuwa ma ta same ni anan mana misali, ba na more ba inda akwai kyakkyawan zuciya. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. To da haka musamman ina kira musamman musamman ga matasan mu, dan girman Allah mu saba da zuwa masallaci. Unguwar mu ce shekaru aro aro, ni na san da Fage take da karatu da matasa tsayayyu mahaddata Qur'ani na yankan shakka. To kada wani abun yayi baya, ya kamata a ci abun na ɗorowa ne. Tarihin Kano ai ba zai cika in babu unguwar Fage. An gane ko? Nakan yi alfahar in ce ana fagawiyun wa kanawiyun, aftakhiru bi dhalik. Saboda haka dole ne ka mai da hankali da wannan. Ɓata lokaci ana sallar magariba amma kuma kana wajen filin ƙwallo. Ya habibi, Ya zama a same ka a sahun farko wajen sallah a masallaci. Na biyu daga cikin gudunmuwar masallacin al'umma akwai at-tarbiyya wa tawiyya, training and enlightenment, tarbiyya da kuma tawiyya. Al-masjidu huwa mu'assasatun tarbawiyyatun ra'idatun yaqumu بتنشئة المسلمين في مختلف الجوانب الروحية والأخلاقية والاجتماعية، ويساهم في نشر المعرفة والوعي الديني. Point. Yace gudun masallaci a mataki na biyu, wallahi masallaci mu'assasa ne, is a foundation, tarbiyya ce, mu'assasa ce wajen ba da tarbiyya, kuma wanda ke ra'ida, in ka ce ra'ida, abin da ke ya ciri tuta wajen samar da musulmi a ɓangarori daban-daban na ruhi. Yaran da suka haddace Qur'ani a masallaci a faɗin duniya, ka san adadinsu? Ba ka san adadinsu ba. Sannan kuma waɗanda suka haddace hadisi annabi a masallaci, ka san nawa ne? Ibn Hajar Asqalani yana faɗa yake cewa mun yi lissafin mataye sun fi 150 a yankin ƙasashen Laraba, dukkaninsu mahaddata hadisai ne, mata zalla. Yace babu ɗaya da muka same ta da abin suka a ce da'ifa ce. Sai ce cikinsu na koyi karatu gun 54 cikinsu, kuma ce a masallaci. Na Karam, Ummul Karam Almarwaziya, malamar Khatib al-Baghdadi ce, kullum bini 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 tana harami, ta je ɗawafi, ba mota kuma a lokaci. Ta karanta da al-Baghdadi Sahih al-Bukhari, yana ce da ta al-muhadditha, al-shaykha, al-muallima, al-musnida. Shekarun ta 100 bata taɓa aure ba, ta shagala da karatu. Ba na ce ai kawai da rashin aure ba ne, a'a, ga abin da nake kallo. To kaga wannan masallaci ne yayi shaping ɗinsu, ya kyankyashe su, tun da an ce kullum tana cikin harami. To da haka abu na biyu kenan, masallaci mu'assasa ne mai tattagar da yara. Shi yasa idan yara ba su tashi wajen karatu ba, matsala ne. Wallahi na ga wani masallaci a shekaru kusan 4 zuwa 5 a Khartoum, Sudan, kafin abin da ya faru ya faru. Masallacin Hajji Yusuf da kun san Khartoum. To na je sallah masallacin da safe da muka je Barmaja, sai na kalli wani abu. Masallaci ne a unguwa kamar wannan waɗannan misali. In aka yi sallah za ga mutane sai ga sun yi kuri, kuma dukkaninsu babu wanda ya ƙasa, iya gani na ƙasa da shekara 50. Akwai yara matasa a gefe, sai su yi da'ira suna ta muzakarar Qur'ani, su yi ta yi bayan sallar asubahi, ba sa tashi sai rana ta wuro. Ce ashan tala tala yalla khalas, sai su sallar kowa tafi, za su sake dawowa gobe. Menene ba su wannan ƙarfin gwiwa? Masallaci. Inda a kasuwa ne aka ba zai yi, in kan titi fa. Malam masallaci ya samu. A nan ne za ka ga ana tafiya da yara ƙanana. To yalla tashi mu je masallaci, ku tashi. A ɗaya daga cikin garuruwan arewa, na fito zan je sallah da asubahi, a Zariya ne ma wata da asubahi zan je masallaci. Wallahi sai na ga wani yaro, yaron nan da kyar in ya wuce shekara 8 da rabi. Amma sai uwar ta fito da shi, ta ce to kai masa tsallaka akwai kan Abin da railway akwai dogo. Ta haska mai tsallaka ka je can kai sallah, maza maza ka je, sai ta koma gida. Wannan kamar mai kuka. Abin ya shiga zuciya. Ta ce kaga wannan uwa ce fa da take son ta yi tanshi'a na yaro. Ta ce je ka masallaci. La'alla ko dai uban ya tafiya ko dai uban ya rasu. Amma sai ta ga nauyinta ne ta tura shi, ta haska mai ita za ka je ka dawo, ta koma. Ma'ana kamar tana cewa Ubangiji na sake shi cikin kulawar da kare ka. Allah ya ce falau kana nisa'u kaman zakarna la fuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali famat ta'nifu wala tadhkiru fakhr lil hilal. Yace da mata irin waɗannan ne da an fifita mata akan maza. Allah ka dace da mu gaba ɗaya. Saboda haka wannan shine abu na biyu wajen taimakon da masallaci ke yi, kuma yana taimakawa wajen gyara halaye. Misali a masallaci zaka ji hadisi. Misali ka karanci wannan hadisin yana cewa la yadkhulul jannata qattat. Hadisin wa? Huzaifa bin Yaman, Bukhari da Muslim. A masallaci ne. Annabi ya ce algungumi ba shi ba aljanna. A masallaci ba karanta. Kaga gyara hali sai ka ce wani ne algungumi haɗa faɗa, kar kai haka. Ga wani hadisi. Hadisi na biyu, laysa shadidu bisura'a innama shadidu yamliku nafsahu inda al-ghadab. Hadisin Abu Hurairah, Bukhari da Muslim. Jarumi ba shi ne mai kayar da mutane a faɗa ba. Jarumi mai danna zuciyar shi, kaga gyara akhlaq ne. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Hadisin wane ne? Usman bin Affan, Bukhari da Muslim. Kaga duk a masallaci ne. Iyyakum wadh-dhulm fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Hadisin Ibn Umar, shi ma cikin Bukhari da Muslim. Ku kiyaye zalunci, zalunci duhu ne cikin zalunci. Kaga a masallaci kawai. An gane ko? Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanhab fa innahu ajdar alla tazlamtu alaikum. Hadithin wa Ibn Mas'ud, shi ma cikin Bukhari da Muslim. Kuke kallon waɗanda kuka fi su samun duniya, ku daina kallon suka fi ku, za ku gode ma Allah. Ga sunan da yawa rututu hadithan. An gane ko? Iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, ga sunan da yawa. To kaga masallaci yana shaping abin da muke kira attitudinal character na mutum, ya gyara maka ɗabi'arka. Sannan abu na gaba, yana kuma taimakawa wajen baka wayewa na addini. Wayewan addini za ta sa za ka bar farcen ka zako-zako, ka yanke su. A cikin Nasa'i in sosai yana abubuwa guda wajen biyar. Yana cin asuwaki, yana yanke farce. Aka ce kar ka bar gashi a jikinka sama da kwana 40. Ka yanke farce, ka gusar da gashin hamata da gashin mara. Addini ke gyara maka ɗabi'unka. Malam, in musulunci bai gyara, to me zai gyara ka to? Kuma da wani shirmen duniya kawai za ta kare duniyar. Baka da lasisin lahira wallahi in baka riƙe Allah. Allah ka samu dace. Kun ji na biyu, don mu samu ɗan tsadan lokaci ya fara kawo jiki. Na uku, yana daga cikin gudunmuwar masallaci, matsayin masallaci shine almarkazul ijtima'i. Shine markaz. In ka so ka ce social center, almarkaz ijtima'i matattara ne. Idan wasu suna da misali town council, idan ka je ƙasar Kalabari, Ijo, Rivers, ƙasashen Amana Yambo, za ka ga suna da town center. Haka idan ka je ƙasar Igbo. To mu town center ɗinmu shine masallaci. Duk gari ina masallaci, kuma ina liman, ina ladan. Waɗannan muhimmancinsu a rayuwarmu ba ƙarami ba ne. To wannan amfanin masallaci a gaba ta uku kenan. Shine almasjidu laysa faqat makana lil ibada. Yace masallaci ba wurin ibada ne kadai ba, bal huwa aidan markazun lil khadamat al ijtima'iyya. A lokaci guda wuri ne na social services, shine al khadamat al ijtima'iyya, haythu yaltaqi fihi al muslimuna litashawuri fi shu'uni dinihim wa dunyahum wa yafqiduna ahwal al muhtajin. Ko ka ce wa yatafaqqadun, abin da ya kamata kenan, kuskure a rubutu din. Misali zaka iske masallaci akan zauna a tattauna. Ko kun san a masallaci ake tattaunawa? Tattauna alkhairi.
Allah mun ji an ce 'yan sanda sun kawo mu wani samari. To da Allah a jama'a mu zauna, me faru ne a masallaci? Dai masallaci yana sauke nauyin shi, ya kamata matsalar samarin unguwa da manya a ji shi a masallaci. Yaro nan fa yana shaye-shaye, ba mu san da haka ba, akwai haƙƙi na zumunta, ba la'antar shi za ku yi ba, a jan shi jika, a tunatar da shi, wani kare na ai mai addu'a. Babban matakin masallaci zai yi. Wani ba shi da lafiya, eh to liman ya ce to da Allah jama'a wani kun san baya rasa sahun gaba, to ba mu gan shi ba. Liman ya ce da kai da kai ku je ku kai mai gaisuwa ku ce daga masallaci, ɓangaren aikin masallaci. Kun fahimce ni? In yana asibiti ne, a masallaci muna iya tara ma taro da naira da fituka da kwandala kaza kaza kaza. Misali a siyo fraud a je asibiti a gaishe shi. A gaya mana misali medical bill, eh kaza ake bin shi, ba zai iya biya ba ne a biya misali. Yana daga cikin aikin masallaci. Hatta kai da kake da dama a gwamnati ta samar wa 'ya'yan musulmi offer ta aiki, ka kawo mana masallaci. Ka ce Allah ya kai da matsayi kaza a gwamnati a matakin local government, jiha, a sama kaza kaza, to ina da takardu, ina da gurbi a aiki, yara wanda ke da qualification iri kaza ku zo, ka tattara ka kai. Akalla ba wai ka tare ka ci da kai sai kai misali. Alkhairi ya zo misali abinci ko kayan misali masarufi, ka raba masallaci shi ke wannan aikin ya raba mu jama'a. Mutane su fahimci ashe masallacin nan ruhi ne, alkhairi ne, ba sallah kaɗai ba, abinda ma ya shafi rayuwar mu masallaci ya shigo don ya kawo gudunmu. Ina so kusan daga cikin aikin masallaci. Sauran kwamiti nawa masu ɗauka don kar mu ce minti 20 ko madalla. To kun gani ya kamata mu san da wannan ba ƙaramin lamari ba ne. Akan tattauna harka ta addini, za ga misali masu kula da timetable suna cewa to jama'a sallah ta koma ƙarfe yanzu, kaga aka rubuta lokutan sallah, kiran sallah, iqama, ku kalle ni dubawa. Asuba mai kuka ce 4:30 ko kira kenan, iqama fa 5 da minti 8, jiran liman minti 3 ina tsammani ko haka ne? Yawa. Azhar kuka ce 12:26 kira, ta da sallah 12:36, haka ne ko? To kaga wannan ai labari ne kake ba masu zuwa sallah. Kai da ka rubuta ai to ni ban sani ba. Idan na kalli allon to kaga zan je in gyara timetable ɗina, a ga lokaci kaza sai maza in zo. Shi ma muhimmin lamari ne. Kalanda za ta gaya mana cewa eh yanzu nan kuɗin sadaki kaza ne ko ba haka ba ne, sadaki kaza ne, diyar rai kaza. Wannan muhimmin lamari ne. Yana daga cikin ta aikin masallaci a ce to wani ƙwararre ne a IKTH, a asibitin Kroda, a Sanusi, kaza kaza, don Allah wani ka san ciwo kaza ko zo masallaci ka yi mana lecture, ka gaya mana kawai da kan musulmi. Sai mu zo mu limama mu saurare ka mu amfana da abu, dan fagen ka ne ba fagen mu. Wasu muku a masjidin sahaba kun sani shekaru wajen kusan 5, wannan yaron nan Musa dan gidan Dr. Habibu kun san shi, dan unguwar ne, kanin Dr. Habibu dan Musa Kwalle, kanin su Bashir ko Musa Kwalle, kanin mu yaron dan unguwar mu ne, ina alfahari da wannan yaron dan fage ne. To kun san Allah mai rasuwa. To kafin ya rasu ina tsammani ko bayan ya rasu ne da kwanaki kaɗan muka gayyato wani likita wanda ya shafi cututtukan family medicine ake cewa a KTH. Ya mana lecture akan Lassa fever a lokacin. Kafin ma corona, Malam Masjid Sahaba a lokacin yanda ka san sallar Idi. An zo a ji me yake da shi na ilimi. Muka kuma amfana matuƙa gaya. To masallaci zai ce a kira mana wani masani a fage kaza, zo kai mana bayani. Ko mu gane ba ne? Kai hatta waɗanda suke da ƙwarewa a fagen kwamfuta, ka zo masallaci ka yi mana lecture don mu zauna on PowerPoint ga yadda ake shiga abin ga yadda ake maganin 'yan cuwa-cuwa a waya, don ana cutar mutane da yawa. Dan ka san masallaci bai taƙaita akan a yi sallah a tashi ba kawai. Hatta harkan yaɗa saƙo da waɗannan matasa ke ta hanyar maybe da shi streaming da sauransu, kana buƙata a karata su, a ba su ilimi su koya saboda da'awar ta karan duniya gaba ɗaya. Ya ake wankan gawa, a zo masallaci wani ɗaya ya volunteer ya zama shine gawa. Ko da mutane ba sa so a ce shi, wallahi ba sa so. Eh to amma ka zama gawa ce to malam na zo dai, amma yanayi ina nan sa buɗe wai ina ganin zai mutu ne, malam ba za ka ce lokacin ka yi. An gane ko? So a zo a shi ake wanka, ya ake fasaltar kafani, ne muhimmin gaske misali. A raftun sauran minti 10 jami'in. Bayan ga wannan yan uwa mun faɗi gaba nawa kenan? Gaba ta uku. Sannan kuma kamar da na faɗa, a ringa bibiyan yanayi ina ake. Wallahi wasu yara sun taɓa za su same ni suka ce malam mun je cikin unguwanninmu a Kano kusa da nan Kogela, suka ce muka tafi Mun je wani gida ne kawai, mun je da shinkafa mudu ɗaya suka ce da suka tanda wata mace. Allahu akbar, la ilaha illallah. Malam, matan nan ga yara kusan guda uku, ashe ubansu ya mutu, marayu ne, ba su da abinci. Mudu ɗaya ta karɓa tana kuka, ta ce ashe mutane irinmu an san muna nan. Kalli magana, uban ya rasu, makewayinsu ya cika, ba kuɗin yasa. Rol ɗin masallaci ne ya bibi haka. A wannan layi namu misali, masallaci ba zai bincike ina ne aka mutu aka bar yara, me za mu iya yi, ya gida ka za ka rayuka, kawo kwabo in kawo naira mu haɗa gwargwado a ce da Allah wani abin kalacin su. Ba mu ce za mu iya gamsar da kowa ba. Waɗanda suke ba da gudunmuwar shi ma kanshi yana buƙatar taimako. Eh, amma wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bi khasasa. Ka fifita buƙatar wani akan taka buƙata. Yana cikin wato gudunmuwa irin ta masallaci. Sannan a gurguje na nauke zan faɗa na huɗu, yake cewa alistijabatu lil hajatil insaniyya, amsa buƙata irin ta ɗan adam. Masallatai na ba da gudunmawa wajen gabatar da taimako da yawa, misali kamar ɗaura aure. Haɗa na faɗi shi farar yanzu detail ne kuma. Za a ga masu da yawa akan zo neman da Allah ana sabar. Hatta masallaci irin wannan, kar ka ce sai masallacin juma'a kawai. In ka ɗaura masallaci a nan, ya ɗauro? Ya ɗauro, ko a ƙofar gidanka. Tana daga cikin role ɗin masallaci, ya ɗaura aure, a ba da certificate, kuma tun da zamani ya kawo sai an kawo ma shaida cewa akwai lafiya, ba HIV, ba wace ce ne da sauransu dai. Na'am? Duk suka babu su, babu sikila, babu ko misali. AA ne, AS, duk an san su misali. Sai a ɗaura aure. Wannan muhimmin lamari ne aure masallaci na kuma a ba da certificate. Saboda zamanin yau fa sai a ce in ka je neman visa wata ƙasa ce ina certificate aure. Ba suna yi ba? Sai ce da kai in kai aure ina certificate ɗin visa. Ka je in kana neman Shanghai visa. Na nemi Shanghai na tafi Italy last May. Sai da suka can ba su. Na ce, "Aw, ya fi komai sauƙi gashi nan." So ashe kenan masallaci na aiki yana ba da hidima a rubuta ka je. Kar kai mamaki nan gaba za ka je Saudi ce ka ba da certificate za ka je Saudi. To ashe masallaci shi ke wannan. Kuma ci gaba ne a ce sai an kawo shaida kaza, kuma masu zuwa gun wasu likitoci su haɗa baki da su a ba certificate na bogi, ku ji tsoron Allah. In ka kawo mana a masallaci khalas khalas ka gaya mana mun yadda tsakaninka da Allah ne kuma. In kunta sadiqan sadiq, in kunta kadiban kadhib. Tayyib. Baya ga nan kuma a gurguje ya ibadallah, masallaci bayan ɗaure-ɗauren aure akwai kuma sasanta rigimar ma'aurata. Layi kukan da ke zuwa mana tsakanin ma'aura, Allah kaɗai san adadin shi. Zan ba ku misali ɗaya cikin lokacin da ya rage. Mutum ne ya zo da matar shi suna rigima, ya same ni a masallaci ya ce, "Kar makalla gashi nan wata ce na sake ta, kuma ni ban sake ta." Sai na ce to mutum ce wallahi malam abin da ya ce, ya ce in kin samu wani miji ki je ki aure. Kuma ya ce shi bai sake ta. Na ce kai ba ma guje ne kai? Ya za ka yi magana da duk bahaushe ya san sake ka ce to ai ni malam cewa ne ni ban ce na sake ki ba. Wasu ya faɗi haka Tukur. Na ce to idan kuna rigima ka riƙe mata riga ta ce sake ni, sai ka ce na sake ki. Yaya? Sai ce a na riga na saki. Ka ji tsaya. Kai a ganin ka sai ka ce na sake ki. To ne magana saki ne, ana baka misali. Bai kamata ka yi haka ba. Akwai abin da ko ba kai furuci ba lafazin ka saki ne. Akwai abin da kuma a bashi sai an fasa. Yanzu wannan tambaye ku in ya ce ba na ce karki je, eh to kin je, to ki tafi gidanku. Ina tambayar ku saki ne ko saki ne? Na? Na ce karki tafi, eh na tafi, ki tafi gidanku. Kai ka ce saki ne ko? Wallahi in ka saka mishi mata za ku rigima. Wannan sai ya yi bayani. Sai fashin baki. Me kake nufi? Eh ina nufin ta je gidan sai na zo, to ka sake ta. Amma in ya kuskure ya ce kin tafi, ki tafi gidanku ba ni ba ki har abada. To wannan saki ne kai tsaye. Ai akwai da lafazi ke mika sako ai. Saboda haka masallaci ke warware magana daki daki. Na baku wannan misali ɗaya ne saboda lokaci da ya riga ya kawo jiki. Yana daga cikin aikin masallaci Yani sannan daga cikin aikin masallaci, harkar janaza. Za a mutu, ina yake kai gawa? Mu da muke kusa da AKTH mun sha samun wannan. Allah ku leƙa masu da sahaba za kawo gawa ko masallacin su. Ya wani lokaci ma lilkafani in babu hali sai a miƙa. Akwai masallatan da masha Allah suke da wurin da suke ajiye lilkafani, dole a tafi ai. Akwai da ake ajiye makara, motar liman. Allahu akbar. Allah kamar kyakkyawan tafiya. Yana daga cikin aikin masallaci. Sannan kuma wato raba sadaka da hatta ma wasu masallacin da suka ci gaba, Allah ka sa mu ci gaba. Wallahi na ga wani babban masallaci a ƙasar Kuwait. Wato in ka ce ma'aikata ce mai zaman kanta ta kai, ba abin da babu. To zaka iska waɗannan idan aka ce ga mutane 'yan gudun hijira an koro su, sai masallaci to mun ba ku masauki da abinci na kwana kaza adadi ka da aikin masallaci. Daga cikin aikin masallaci ta'alimun nas addin, ana ke tafsiri a sauke Qur'ani, zarata su dinga bita ana satun Qur'ani safiya ƙarfe kaza. Ya kamata Allah ji Umar wannan masallaci nan lalle a sa, na tabbata akwai, kuma babu a samar da lokacin karatu. Matasa ku ba da lokacin ku cikin matasan mu alarmomi, a samu lokaci wata rana dai a ce Qur'ani kawai za karanta, ko mutane ku zo ku amfana, ba ƙaramin al'amari ba ne daga cikin aikin masallaci. A gurguje ke sannan a kuma sai na nawa kenan? Sai na biyar ko yana cikin hidimar masallaci, wato kulla alaƙa tsakanin unguwa da masu mulki. Shi ma muhimmi ne. Yanzu kaga ko masallaci ne muka shiga, mu a al'adar mu a ƙasar Kano misali, kaga ai muna mutunta fada. Sarki kan zo a buɗe misali da aka tashi buɗe masallacin Sahaba Nila a 1999, shekara 26, haka sai da sarkin Kano ya zo, unguwar ta cika da baƙi. Aka tura liman ɗin fada a yi masa training cewa ya yi ko bai ba. Akwai wanda suka ce mana a fara ka muka ce a'a, za ku ce ku fara. Musulunci yana mutunta shugabanci. To abu ne muhimmi tsakanin masallaci da wato masarautunmu da masu mulki a garin, kana dinga samun rikici abadan. A'a, masallaci ya dinga yin shugabanni addu'a ta kirki. Sai waɗanda suka kauce suka nuna fanɗararru ne marasa mutunci, wannan kuma ba a shayin su don ba tsoron su ake ji. Mafi alkhairi kuma a ce to ku gyara, ai iya abin da za a yi a gaya musu a gefe. Amma in suka fanɗare suka yi Allah tawaye, to kai Allah tawaye ka isa kuma a sa waɗannan. A taƙaice yan uwa, shine saƙon da nake ɗauke da shi dangane da wato gudunmuwar masallaci wajen ciyar da al'umma gaba. Ina roƙon Allah cikin rahamashi da iyawar shi da baiwar shi, sunayensa kyawawa da sifar maɗaukaka, ya ƙara ma wannan masallaci nan albarka. Ban san wani suna aka samu ba tukun, ko ba sa ba tukun ko? Ya suna masallaci? Masallacin na Khadija. Wai babbar magana. To kun kyauta don kun zaɓi suna mai kyau. Masjidu na Khadija, uwar mumine, matar shugaban halitta, babbar mace mai mutunci, mai kamala, mai muruwa, wadda ita ce uwa na 'ya'yan annabi mafiya yawa sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka ba mu ikon samun albarkacin sunan nata, ya samu kamanta halaye irin nata. Tunda kun faɗi haka kwato lallai mata ku keɓe musu lokacin karantar da su a nan. Beautiful, sa musu lokaci a ilmantar da su, a ku kira mu mu zo unguwan mu ce, dole mu ba da gudunmuwa dan a nan muka sha nonon tashi muka nemi karatu. Za ka baka wasa da inda ka taso. Kaga iyaye mata ba a wasa da su wajen ilmantar da su. In ka bar su to ka bar rabin al'umma a ƙasa. Allah ya saka muku alkhairi. Alhaji Umar, Dr. Ahmad Dentist, Alhaji Sammani, Zaki, mai faɗa aji, kafanan da sauransu, kai sunanka ka ɗan bace min kwana biyu. Allah Suleiman, Ismail Khamisu, kullum da kuma ina kallon musamman ɗalibanmu, dan za mu zo mu zauna ai ta kwamawa. In muka zauna a nan a gidanmu tun safiya, kusan sai bayan magariba muke tashi. Masu balaga su yi, masu kaza. A nan muke zama, dan uwana Jafar Mahmud ya kawo ziyara, Yi mana kamin ziyara a can gidan misali. Fage ba wasa da fage. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.